Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu kalamai da wato Ordinary President Ahmad Isa, wanda da ya kasance jigo kuma jagora mai kwatowa al'umma haƙƙinsu waɗanda aka zalunta a ƙasar ta Najeriya, domin za mu iya cewa kaf Najeriya babu kamar Ahmad President, wato Ordinary President. Sai dai ku ji irin yadda wato asirin Aminu J Town ya tonu, inda da su Baban Gawuna suka shiga falo suka ta wasu maganganu akan Ordinary President, wanda kuma daga bisani bidiyon ya fito kafafen sada zumunta ya yaɗu a social media, wanda tabbas kalaman da Aminu J Town ya yi akan Ordinary President kwata-kwata ba su yi wa ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya daɗi ba, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, inda mutane da dama suka tattar da Allah wadai, inda wasu na ganin cewa tabbas kamata ya fi a ce a yi wa Aminu J Town mummunan hukunci, wasu kuma na ganin cewa kamata ya Ordinary President ya nuna wa Aminu J Town akan cewa shi fa ba sa'ansa ba ne. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin wasu kalamai wato da Usaini Dan Ajiya, inda ya tsitsine wa Aminu J Town, ya ƙara tattauna wa Aminu J Town asiri akan irin yadda Aminu J Town yake neman gudumawa, yana kafe hoton marasa lafiya, ana ba shi kuɗaɗe yana cinyewa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kake ganin ta a TV, in ka shiga bata kai nan gun ba.
Sosai, kamara ce kake zo ne din abu.
Ka shiga gun ka gani. Sai sa muka zage shi muka ci lafiya. Na san ƙarya ce, ba abin da zai yi. Wallahi Allah.
Kafin ya wannan gyaran a kwantena.
Allah ya sa na zage shi, ni da san ba abin da zai iya mana. Mutane ana to ka san mai barka family, ka san mai ƙarya ce.
Ni ban ba na ma jin labarin.
A dama ai suka
Tun da ya taɓa.
A tun da ɗan taɓo shegen shi ma aka ce wasu kai kai na kuɗin ka.
A babu ya je kira a waya.
Tun da ya taɓa
Ya saka shi a
Ki mataki akan Aminu J Town ba, shi isa wasu suka taso da rashin kunya yanzu, da waɗanda suka yi rashin kunya da waɗanda suka yi rashin ji, wanda ma bai shafe ni ba. Ƙasan nan sai mun gyara ta, arewan nan sai mun gyara ta, insha Allah rabbi ta'ala. Idan iyayenka ba su yi maka tarbiyya na ƙwarai ba, mu za mu yi maka tarbiyya. Idan baka tankwari ba, mu karya ka. Ana yar matasa suna ta iskanci a gari, an ƙyale su, ana kallon suna ganin kamar sun gagara. Na gaya muku, wani abun da hukuma za a yi, wani abun ba da hukuma ba, da hukuma za a yi. Ka zauna ka ja ma iyayenka. A ina ake wannan abin? Yanzu shawara nake nema, in ɗau mataki ko da kada in ɗauka? A miƙa musu abin magana. A sun ce kada, kun ce kada a ɗauka. In ɗau mataki? In ɗau mataki? Wai in ɗau mataki? Kuma mata kun yadda, kun yadda a ɗau mataki. To ba wannan ba, duk wani wanda ya taso ya yunƙuro irin wannan abun. So, domin wasunsu suna yi ne domin a zo su samu view, su samu me ake ce mishi ne da Hausa, followers. Wasu kuma suna yi ne don an ziga su a ce ka tsokani wani. To ni in ka tsokane ni, in na ga dama in ƙyale ka, in ban ga dama ba in ɗau mataki ko in ɗau matakai. Cikin matakan kana iya nakasa, ana iya jana'izarka, ba maganin ɓoye-ɓoye, ko ka nakasa ko ai jana'izarka, domin na ga rashin kunya ya in za a gyara, in za a gyara.
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin kalamai da wato Ahmad Isa Ordinary President ya yi. Sannan kuma kazalika dai, kamar yadda kuka kalli bidiyon Aminu J Town, wato inda ya tara abokanansa 'yan midiya suka shiga cikin falo suke ci gaba da cece kuce da kuma gulma akan Ahmad Isa Ordinary President, wanda ya ji Aminu J Town yana magana ai ƙarya ce, babu wani abin da Ahmad Isa yake iya yi, hatta studiyon nashi ma gaba ɗaya yake kwatance da ɗan wani ɗan ƙaramin guri. Maganganu dai marasa daɗi kamar yadda masu sauraro ko kalla cikin wannan faifan bidiyon. Musan cewa tabbas masu sauraro, kalaman da Aminu J Town ya yi.
Akan Ahmad Isa Ordinary President, tabbas mun san hakan bai muku daɗi ba, sabili da me? Ahmad Isa Ordinary President ya kasance mutum ne wanda ya tsaya ya ba da ransa da lafiyarsa yake kwato al'umma waɗanda aka zalunta haƙƙinsu. Domin za mu ce kaf Najeriya babu mutum da ya fito ya tsaya tsayin daka kuma ya lasting har kawo yanzu yana taimakawa al'umma sama da Ordinary President. A baya Ordinary President sun ɗan yi wani abubuwa da Aminu J Town, amma kuma aka ba Ordinary President haƙuri akan cewa ya ƙyale Aminu J Town. Sannan kuma kun da yanzu, shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da Ordinary President ya ɗauki mummunan mataki akan Aminu J Town, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gware ya ƙyale Aminu J Town? Muna so don Allah da masu sauraro da mu ji irin naku ra'ayoyin akan irin kalaman da Aminu J Town ya yi akan Ahmad Isa Ordinary President. Sannan halin da ake ciki, haka zalika dai Ahmad Isa Ordinary President ya fusata inda suke yunƙurin rufe ofishinsu na arewacin ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda wasu ɓata gari suke nima su ba su cikas. Tabbas idan aka yi asaran mutane irin su Ahmad Isa, wato Ordinary President, a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya, tabbas arewacin Najeriya za mu iya ce cewa al'umma za su iya shiga cikin wani hali. Domin shin masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku: shin kun san akwai wani waɗanda yake iya taimakon mutane kamar yadda Ahmad Isa Ordinary President yake yi? Shin kun taɓa jin labari a wannan lokaci, kun taɓa jin labari mutumin da yake iya tsayawa tsayin daka ya ga ya ƙwato wa talaka haƙƙinsa kamar yadda Ahmad Isa Ordinary President yake yi? Kun ga kenan tabbas za a ce cewa Ahmad Isa Ordinary President ya fi Aminu J Town amfani a arewacin Najeriya sau dubu, kamar yadda mutane da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda kuma wasu ke bayyana irin nasu ra'ayoyin a fusace akan irin abubuwan da Aminu J Town ya yi, inda wasu na ganin cewa kamata ya Aminu J Town ya gaggawan zuwa ya je ya ba Ahmad Isa Ordinary President haƙuri, matuƙar idan yana son kansa da zaman lafiya. Matukar kuma idan kuma ba haka ba, matasa fa suna ta zage-zage. Akwai bidiyoyin da matasa suka yi da dama na zage-zage da kuma cin mutunci ga Aminu J Town akan taɓa Ahmad Isa Ordinary President, amma ba za mu iya sako muku bidiyon ba saboda zage-zagen ya yi muni. Amma mutane da dama sun fusata akan irin kalaman da Aminu J Town ya yi akan Ahmad Isa Ordinary President, inda suke ganin cewa duk rashin kunyarsa ai bai kamata a ce ya taɓo Ahmad Isa Ordinary President ba, domin ya jima yana irin waɗannan abubuwa ana ƙyale shi. Haka zalika dai wato Husaini Dan Ajiya, wanda ya kasance babban yaron Ahmad Isa Ordinary President waɗanda suke ci gaba da gudanar da aikin shirin Brekete Family tare, shi ma dai ya fito ya nuna ɓacin ransa sosai, inda yake gargaɗin Aminu J Town yadda zage-zage akan cewa Ahmad Isa ba san Aminu J Town bane, kuma idan Aminu J Town yana ganin kamar ya isa ne a yau, idan Ahmad Isa yana buƙatar a kamo masa Aminu J Town, duk inda Aminu J Town yake a Najeriya, ko cikin uwarsa ya shiga, sai an je an kamo sa, sai dai idan Ahmad Isa bai ba da umarnin a je a kamo Aminu J Town ba. Da irin wannan rawan kan da Aminu J Town yake, Ahmad Isa kawai ba sa'ansa ba ne, kuma baya so ya tsaya ya biye masa ne saboda ya fuskanci waye Aminu J Town. Shi yasa baya so ya tsaya ya biye masa, domin yana da abubuwan yi a gabansa bala adadin. Sannan haka zalika dai Usaini ya bayyana akan cewa Aminu J Town yana zaluntar mutane, yana zuwa yana hira da marasa lafiya, ya fito ya kafe hotonsu a kafafen sada zumunta da niyan zai nema musu taimako, sai idan an haɗa maƙudan kuɗaɗe ya tattara kuɗin ya cinye, ya yi fuska, ya ƙi ya ba waɗanda ya nema musu taimakon, ko kuma ya ba da kaɗan daga ciki. Har yake kwatance akwai wata yarinya wanda har akwai wata bayar Allah, wata tsohuwar mata wanda Aminu J Town har yanzu ya kafe hotonta da kan ɗan manta yana nema mata taimako tun a lokacin. Hussein Dan Hajiya ya bayyana kan cewa tun a lokacin da Aminu J Town suka je suka tattauna da wannan tsohuwa za su nema mata taimako, sun tattauna da ita yau, washe gari Allah ya yi wa tsohuwar rasuwa, kuma tsohuwar ba ta da kowa, ko ɗa ba ta da shi balantana jika. Hasali ma 'yan unguwa ne suka je suka yi jana'izarta, suka kai ta makwancinta kamar yadda addinin Musulunci tanadar. Amma kuma har yanzu ana tura Aminu J Town kuɗi a matsayin wannan matar. Gidan uwarwa yake kai wa'annan kuɗaɗen da ake tura masa? Kamar yadda wato Hussein Dan Ajiya cikin fushi yake mayar da Aminu J Town martani akan taɓa mutuncin mai gidansa. Sannan kuma yake kwatance akan cewa ka ce gurin da muke gabatarwa guri ne wanda bai fi ɗakin ku ba, amma amfanin da gurin yake yi. Tabbas masu sauraro, idan za mu yi maganar gaskiya, ko da kuwa gurin da Ahmad Isa Ordinary President yake gabatarwa, ko da kuwa ce bai fi ɗan ƙaramin shago ba, amfanin da gurin yake yi.
Za mu iya ce ko ofisoshin 'yan sanda, wasu daga cikin ofisoshin 'yan sanda da ake da su a Najeriya ba su kai amfanin da ofishin Ahmad Ordinary President yake wa al'ummar Najeriya ba, musamman ma talakawa waɗanda ba su da galihu, waɗanda ake take musu haƙƙi. Ahmad Isa Ordinary President hatta sanatoci da 'yan siyasa da dama yana gogayya da su kuma ya samu nasara a kansu. Saboda me? Saboda ya riƙe gaskiya, kuma al'umma suna bayansa, sannan suna masa addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Idan kuka yi duba da kuma ɓangaren Aminu J Town, za a iya cewa Aminu J Town yana iya taimakawa mutanen da yake ganin zai iya taimaka musu. Tabbas Aminu J Town ba za a ce baya taimako ba, yana taimakawa mutanen da yake ganin zai iya taimaka musu, kuma haka zalika yana taimakawa mutanen da yake ganin ra'ayoyinsu ya zo ɗaya. Amma shi kuma Ordinary President yana taimakawa ne babu a'a wannan waye wannan waye, kama daga musulmai har kiristoci. Ahmad Ordinary President gaba ɗaya ya haɗa kowa, ya runguma, ya mai da su al'umma ɗaya, yana taimakon su, inda yake tsayawa akan duk zaluncin da aka musu sai ya tabbatar da cewa ya kwato musu haƙƙinsu daga gurin duk wanda ya zalunce su.